أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات، مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات، عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين كفروا لا تعتذروا اليوم، إنما تجزون ما كنتم تعملون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode Allah subhanahu ta'ala da ya sake tara mu nan don saurari karatun Alkur'ani. Muna roƙon shi ya ba mu ikon sauraro kuma da aiki da abin da muka ji. Yau 14 ga watan Ramadan, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam 1440, wanda ya daidai da 19 ga watan 5, 2019. Lallai kwanaki ya tafi, Ramadan mun zo tsakiya kenan. So sai mu ƙara da zaki dan sai ko ci gaba da ayyuka. Ramadan mun kusa rabi, ko in ce mun yi rabi. Sabila haka kowa mu sai ƙoƙari, Ramadan yana ƙoƙarin tattara nashi ya tafi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya karɓa mana ayyukanmu na ƙwarai, ya gafarta mana kurakuranmu. Wannan take cewa idan mutum baya sallah zai shiga masallaci ne ko ba zai shiga ba?
To maganar da ya fi inganci, idan mace tana jini ba ta shiga cikin masallaci. Idan tana jini ya kamata sai ta samu wurin da za ta je ta zauna a can baya, ba a cikin masallaci ba. Shi ne abin da malamai suka yi bayani, wacce ba ta sallah ba zai ta shiga cikin masallaci ba. Sannan nan tambayan take cewa, da Fulatanci ta rubuta, ta ce dai ta manta ta yi sallah ba ta yi alwala ba, to har ta yi raka guda ɗaya, to me za ta yi? Abin da za ta yi shine sai ta yanke sallah. Ba a sallah ba alwala, dole sai da alwala. Sai an samu alwala shine za a yi sallah. Lokacin da mutum ya tuna kwa bai alwala ba, to sai ya fita. Malam suka ce wanda ya sallah da gangan bai da alwala shi kafiri ne. To mai dan mantuwa ne sai a daga mishi kafa, sai mishi yanke je sake yin sallah ne. Kuma shi ko ma mutum ya shigo da alwala ne sai alwala ta warware, dole yanke sallah ne, dole ne ya warware sallah. Ko ma mutum ya shigo yana da alwala ne, to dole yanke. Sannan wannan take cewa tana tambaya ne kan wankan haila, don Allah a fassara mini. To wanka duka wanka na shari'a guda ɗaya ne, sai dai kawai niyya zai bambanta su. Wankan haila mutum yake, ko wankan janaba, ko wankan biki, ko wankan juma'a, ko makan kowane wanka ma guda ɗaya ne. Kamar yadda ake wanka a musulunci shine, da farko mutum ya yi niyan zai wanka ne, wanne iri wanka zai shi ya sa a wannan lokaci wanne wanka zai yi. Idan wankan janaba zai, sai ce ya yi niyan wankan janaba, kuma ba sai mutum ya faɗi niyya a bakin shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innamal a'malu binniyat, dukkan ayyuka suna tare da niyya. Kuma niyya din ba sai kin faɗa da baki ba. Niyya din mutum zai kasancewa kawai shine ya san ga aikin da zai. Malamai suka ce an-niyyatu kal qasdu fil qalb, shine mutum ya kudurta abun da zai a cikin ranshi. Kuma yanzu mutum zai yi zai tambaye ki abu kaza, ki ce zaki bashi, amma zuciyanki baki da niyan bashi, kina son ko ku rabu ne. To haka cikin ibada sai ɗaya ne kawai aka ce dole mutum ya furta baki. Amma abin da malamai suka tafi shine niyya ba a furta shi a baki, mutum ya ce nawaitu salati kaza ko makamancin haka. A ranki ki san wani aiki zaki, shine niyya ne. Yanzu wani aiki zan shiga in yi, shine niyya din, kin san shi a cikin ranki. Sabida haka ba mutum ya yi niyya, sannan sai wanke duk inda najasa yake a jikin shi, ko ya yi tsarki. Idan akwai najasa a jikin mutum ya wanke shi ko kuma ya yi tsarki. Sannan kuma ana buƙatar mutum ya wanke daga cibiyan shi har gwiwan shi. Abin da ya kama cibiyan mutum shi ake so ya fara wankewa zuwa gwiwarsa. To in ya wanke wannan zai iya sai alwala, duk da alwalan mustahabi ne ba farilla ba. Sannan bayan wannan sai ya wanke ɓangaren shi, ya wanke kanshi ɓangaren shi na dama. In ya gama wanke ɓangaren shi na dama daga sama har ƙasa, kuma daga kafaɗan shi har yatsun ƙafan shi. Sannan sai sake wanke ɓangaren shi na hagu, sannan ya wanke kanshi, sannan ya wanke dukkan jikin shi, kenan ya gama. Wannan shine za a yi wanka a jere, bitartib kenan. Sannan kuma malamai suka ce idan mutum zai wanka ɗin, Ya sa hannun shi a cikin ruwan ya tsoma su, sannan ya murza kanshi, domin yawanci gashi yana buɗe. Amma idan mutum ya sa hannun shi akwai danshin ruwa ya murza kanshi ɗin, to wannan ƙofofin za su rufu domin ya samu lafiya. An ce idan mutum na kwara ruwa a kanshi yana sa shi ciwon kai. Ko kuma malamai suka ce kuma ya halatta mutum ya je samu ruwa wanda yake gudu, misali ko kogi, ya fada ya yi iyo ya fito ya swimming a ciki. In ya shiga da niyyar wanka, wankan ta yi. Ala ayi halin dai malaman abin da suka yi bayani akan wanka shine kasance dukkan jiki ko ina ya samu ruwa, kar a bar wani wuri bai samu ruwa. Duk mutumin da ya wanka dukkan jikinsa ya samu ruwa, to insha Allah wannan wankan shi. Amma ba a so mutum ya wanke wani wuri ya kasance wani wuri bai samu ruwa ba. Sabida haka wannan shine ake yadda ake wanka, shine fassara wanka kamar yadda aka rubuta, na fassara ba ne. Sabida haka sai a kiyaye. Kuma iyaye mata ya kamata ku dinga karantarwa sosai ba. Mafi yawanci yara sukan tashi ba san me irin wannan hukunce-hukuncen ba. To lallai wajibi ne akan iyaye su kasance sun karantar da jajensu din, suna zama da su, su tattauna da su, su ji idan su gyara musu addininsu. Kuma in baki sa su a jikinki ba, musamman abin da ya shafi mata din, ba wanda zai iya warware musu wannan matsalan. Don abu ne wanda yake da nauyi, zai wuya mutum ya je direct wajen mutum ya tambaya akan abin da ya shafi wayannan. Domin ƴaƴanki za ki zaunar da su, ki karantar da su, in abu kaza ya faru ku yi kaza, in abu kaza ya ku yi kaza. To insha Allah sai a samu matsala, wannan maslaha, a samu kuma ci gaba. To amma aka ce kawai za a tafi a cikin kunya, kowa bai zai tambaya ko kuma ba ki wa ƴaƴanki fatawa ba. Kuma shine muhimmanci ko babban muhimmancin ilimin mace, ya kasance tana da ilimi, domin ita take jagoranci ko take renon al'umma. In ta kasance tana da ilimi, to za ta karantar da ƴaƴanta, to su ma kuma suka je sai dai su karantar da wasu. To amma ba a karantarwa sai a kasance ana tafiya mai akan mata. Sabida haka ya kamata ki ringa lura da ƴaƴanki, musamman mata, lokacin da suka balaga ki ringa lura da su, ki gaya musu ga abun da shari'a ya ɗora musu, ga abun da ya kamata su yi. Sabida kamata ƙalubale ne akan ku, kar ku zo na ku ce ba ku karatu. Wajibi ne ku yi karatu domin ku karantar da al'umma. Yara, tarbiyya na farko yana hannunku ne, ku ne kamata ku nuna musu ga abin da Allah ya ce su yi, ga abin da Allah ya ce su daina. Allah ya sa mu dace. Sannan take cewa tana roƙon mu addu'a mu taimake ta. So muna fatan bukatunta na alkhairi Allah ya biya mata. Idan wani ne abu ne wanda take jin tsoro, Allah ya tsare ta da mu gaba ɗaya. Wannan su ne tambayan da muka samu a yanzu. Insha Allah za mu ci gaba da karatu. A karatunmu da tsaya muka tsaya shekarun jiya ko? So mun tsaya akan muna Suratul Ahzab, inda Allah subhanahu wa ta'ala ya yabi wayansu ya ce innal muslimina wal muslimati ko?
إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصدقين والمتصدقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات والذاكرين الله كثيرا والذاكرات أعد الله لهم مغفرة وأجرا عظيما.
Da muna magana ne akan abin da ya shafi Suratul Tahrim, inda matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu matsala da su har ya kaure wata guda ɗaya a masallaci. To sai Allah a can baya ce idan suna son duniya ne su zo za a ba su, kuma su san cewa ana karatun Alkur'ani, su san darajarsu. Kuma Allah ya ce duk wanda ta yi sabon Allah za mata mai azaba guda biyu, wacce kuma ta yi da'a to ta san cewa Allah subhanahu wataala ya mata tanadi a cikin aljanna. To sai Allah ya faɗi wani siffofi, ya ce innal muslimina wal muslimat, lalle musulmai mata, maza da mata. A sai musulunci bai bar mata ba mata ba. Da aka ce musulmi a ƙa'idar larabci, da aka ce musulmi na duk idan ana magana gaba ɗaya mai mace da namiji suna shi. In aka ce musulmi na, mace za ta shiga kuma namiji mana ma zai shiga. Idan ana jam'i ne da yawa kuma maza da mata, sai ce musulmi, domin matan za su shiga ƙarƙashin mai wannan. Don mafi yawanci ayoyin da suke zuwa ya yi wallazina amanu suke ja ko wanda kai imani. To amanu kuma namiji ne. To sai aka malamai suka ce duk inda aka zo da wannan ana nufin har da mata, sabila kamata ba baro kuwa baya ba, sai ku tsaya tsayawan daka. Innal muslimina wal muslimat, lalle musulmai maza da mata, wal mu'minina wal mu'minat, da muminai maza da muminai mata, wal qanitina wal qanitat, haka da masu qana'a, masu kaskantar da kansu, ba sa girman kai, wasadiqina wasadiqat, da masu gaskiya maza da mata, wasabirina wasabirat, haka da masu haƙuri maza da mata, wal khashi'ina wal khashi'at, da kuma masu khushu'i, masu kaskantar da kansu lokacin da suke gaban Allah subhanahu wataala suke ibada. Ana buƙatar mutum yana sallah ya kasance akwai khushu'i a cikin sallan shi, shine zai sa ya samu lada mai yawa. Sannan wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu sadaka maza da mata, wasa'imina wasa'imat, da masu azumi maza da mata, wal hafizina furujahum, da masu kiyaye farjunan su maza da mata, wadhakirina Allah kathira, da masu ambaton Allah subhanahu wataala so da yawa, wadhakirati, haka da mata. Allah subhanahu wataala ya ce addallahu lahum maghfiratan, Allah subhanahu wataala ya tanada musu mai gafara, wa ajran azima, sannan kuma da lada mai girma. To nan sai fara da muslimina wal muslimat wal mu'minin, ya fara da musulmai kamar yadda ake malaman tauhidi suke kasawa maratibuddin salas, martabobin addini guda uku ne: akwai al-islam, sannan al-iman, sannan al-isa. Kenan akwai mataki-mataki ne. Akwai wanda mu muna musulmi ne kawai, akwai kuma mumini, sannan akwai musini. Musulmi shine duk wanda ya karɓi kalmar shahada, duk mutum bai isa ya fidda shi a cikin musulmai ba, matuƙar in ba ya abin da ya fidda shi ba ne. Sannan mumini shi kuma darajar shi ya fi wa musulmi, shi darajar shi ya fi musulmi. Sannan musini kuma ya fi wa mumini ma. Shi ne malam suka ce an ta'budallaha ka annaka Tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mutum zai kai lokacin da imanin shi ya kai zai bauta Allah subhanahu ta'ala kamar yana ganin Allah subhanahu ta'ala. Sai suka ce fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. In kai ka kasance ba ka ganin sa, to shi Allah subhanahu ta'ala yana ganin. Kuma aka yi zuwa hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akhbirni anil ihsan, sai ce an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Mutum ya ji tsoron Allah subhanahu ta'ala ko kai bauta mishi kamar yana gani shi, ya san cewa in baya ganin Allah subhanahu ta'ala to Allah fa shi yana ganin shi. Sabida haka aka yi buƙatar mutum musini ya kasance. Kuma wannan shine kololuwan imani. Sannan bayan mutum ya samu wannan, ya kasance mai gaskiya, ya kasance mai gaskiya, ba ƙarya a cikin al'amarin shi. Kuma mutane su shaide ki da cewa ke kina da gaskiya ne. Kar a shaide ki a ce wance maƙaryaciya ce. A ki kasance gaskiya. Ba taɓa cewa gaskiyar mutum ya ƙare ba, sai dai a ce mai ƙaryan shi ya ƙare. Gaskiya ba ya ƙare. Sabida haka mu kasance masu gaskiya a cikin al'amuranmu. Wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake buƙatar mu da shi. A gidanki kike, a ina kike, duk da ki kasance cikin masu gaskiya. Sannan wasabirina wasabirat, da masu haƙuri maza da mata. Wajibi musulmi ne kasance mai haƙuri. Kuma ko rayuwar duniya da mutum bai iya cimma burinsa ba sai ya yi haƙuri. Duk kuma abin da mutum yake nema a duniya nan, in ba haƙuri bai same shi. In ba haƙuri ba za a samu ba. To amma idan aka yi haƙuri, yau da gobe sai a samu abin da ake buƙata ne. Kuma musamman ku mata, kuna zaune da yara a gida da sauransu, dole sai ku yi ta haƙuri. Ki ce kina buƙatar ki je anguwa, bawan Allah ya ce ba za ki je ba, sai ki ji zuciyanki ya ƙone. Sai ki tafi ki je ki alwala, ki je karanta Alƙur'ani, sai ki roƙi Allah subhanahu wataala ya baki ladan bacin ranki. Allahumma ajurni fi musibati waqlufni khairan min. To idan kika yi haka, insha Allah za ki samu aljanna. Amma in kika ce baki da haƙuri, to ko rayuwanki ba za ki tafiyar da shi ba yadda kike so, ko rayuwar naki zai tafi a karkace. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce wal khashi'ina wal khashi'at, haka masu khushu'i a cikin sallah, suna kaskantar da kansu. In kina sallah, ki san cewa kina gaban Allah subhanahu wataala wanda shi ya halicce ki. Duk abin da ke takama da shi, shi ya baki. In yanzu yake so ya ƙwace ba, sai ya ƙwace kayan shi. To sai ki kaskantar da kanki lokacin da kike ibada, ki mai da kanki ke ba kowa ba ce, kuma ba ƴar kowa ba, ko ba matar kowa ba. Ki mai da ke amatullahi, ke baiwar Allah ce. Lokacin da ke ibada, ki tabbatar wa kanki cewa ke baiwa ce. Sabida haka ana buƙatar mutum ya kushu'i lokacin da yake sallah. Kina ibada, ki ba wa Allah subhanahu wa ta'ala haƙƙinsa, ki ba shi girman shi wanda shi kaɗai ne yake da wannan girma ɗin, ba wanda ya kai shi. Shi yasa a cikin salloli ma gaba da Allahu akbar muke faɗa. Me Allahu akbar? Shine Allah shi kaɗai ne mai girma, ba wanda yake Allah subhanahu wa ta'ala girma, ba abin da yake Allah subhanahu wa ta'ala girma. Shi ya halicce mu, kuma shi yake kula da mu, kuma shi yake ba mu duk abin da muke buƙata. Sabida haka musamman lokacin sallah In ce almusalli yunaji rabbahu, mai sallah yana gana ne da ubangijinsa. Saboda haka sai mutum ya karkada ran shi ya koma da shi lahira, ya mai da dukkan al'amarinsa lahira lokacin da yake sallah. Ba wai ya bar shaidan yana mishi wasa ba, yana ta tunani har ya rasa ma raka'a nawa ni nan kan na yi. Wata kullum ta tashi sallah sai ta rasa ma raka'a nawa ta yi, domin ta bar shaidan yana wasa da ranta. Shi shaidan dama ya alkawai cewa sai ya bata mana ayyukanmu, ko ya mutum yayi sai ya bata mishi aiki, shi shine kawai aiki shi. Kuma musamman ya ga mutum ya ɓaci, in kika da memban shi kenan baya damuwa da ke, ya fi kuma damuwa da mutanen kirki, domin can kai aga su riga da sun shiga sahu, suna sahun shi. Amma mutum mai tsoron Allah, mai ƙoƙarin ibada, to shi yana ƙoƙari ya ga ta ina zai bata mishi wannan ibada din domin ya yi asara, kamar da shi ma ya kasance Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke mishi albarka, ya la'ance shi. To sabida haka mu yi ƙoƙari a cikin sallolinmu mu ringa tuna abun da lahiranmu, ba wai duniyarmu ba, lokacin da muke sallah ne. Haka kuma malamai suka rubuta cikin littattafan suka ce za ka yi sallah, mutum ya karkaɗe zuciyarsa daga nan duniyar gaba ɗaya, a cire zuciyar daga nan duniya a mai da ita ta tafi lahira, a nuna mata girman Allah subhanahu ta'ala, a nuna mata kuma ibada take kuma tana gaban wanda ya halicce ta. Sannan wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat, da masu sadaka maza da mata. Sabida haka sadaka yana kare bala'i, yana sa kwa mutum ya cimma abin da yake buƙata a gaba. Sabida in kina neman kariya, kin shiga wata matsala, ki yawaita yin sadaka. Abu ne ya dame ki, ki gabatar da wannan, ki sadaka, ki roƙi Allah subhanahu wataala ya miki mai ya riba ki da wannan abun da ki baki a buƙata. In kuma abu ne wanda ke buƙata, ki ringa roƙo Allah subhanahu wataala. Sannan wasa'imina wasa'imat, haka da masu azumi. Masu azumi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wata ƙofa wacce ba masu shiga wannan ƙofar sai masu azumi kawai. Azumi har aka sa masa wani gida ko wata ƙofa na musamman don masu azumi kawai. Saboda haka ki kasance mai azumi. Kuma haka lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya saki Hafsat yar Sayyidina Umar alaihi salam, sai mala'ika ya je ya ce mishi rajiha fa innaha sawwama qawwama, ya ce ka mai da ita domin mai tana azumi kuma tana tashi da dare ta yi sallah. To ke ma ya kamata kasance mai azumi kuma mai sallah ne. Ki tashi da dare ki sallah, ki azumi, ki roƙi Allah subhanahu wataala ya baki, ki shiga aljanna ta wannan ƙofar masu azumi, wanda ba masu shiga wannan ƙofa din sai masu azumi kawai. Ki yi haƙuri da yunwan da zaki ji ko kishin da zaki ji. Duk wani wahala da mutum zai sha a duniyar nan, ya je lahira zai manta da shi. Sabila haka muna roƙo Allah subhanahu wataala ya ba mu rahama a lahira. Sannan wal hafizina furujahum, don da suke kare mai furujahum, farjinsu, ba su ba sa zina. Kasance kin kame, ki tsare kanki, ki yi haƙuri, Allah subhanahu wataala sai baki lada. Sannan wadhakirina Allah kathiran, da masu ambaton Allah subhanahu wataala. Ki dinga ambaton Allah koyaushe, ki dinga zikiri, ki dinga subhanallahi Wala ilaha illallah, wallahu akbar, ko ki salatan nabi sallallahu alaihi wasallam, ko ki ɗauki Qur'ani ki karanta. Wannan shine kamata mumini musulmi aiki da ya kamata yake. Shine Allah subhanahu wataala ya jero su ne ya gaya mana su. Sai ce to duk wanda yake wayannan ayyuka, addallahu lahum maghfiratan wa ajran azim. Allah subhanahu wataala ya tanada musu gafara, Allah subhanahu wataala zai gafarta musu. Ki samu gafara, Allah subhanahu wataala zai gafarta miki in kina wannan ayyuka ne. Kamar yadda hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, ya ce Ramadan, tsakanin Ramadan zuwa Ramadan yana kankare zunuban abun da yake tsakanin su, amma idan an nisanci mai alkaba'ir. To shi yasa nan ƙarshen sai ce mana wal hafizina furujahum, da wanda suka kiyaye haƙoƙin Allah ba sa yin zina. To idan mutum ya kiyaye alkaba'ir, manya-manyan laifuffuka, to Allah subhanahu ta'ala zai yafe mishi ƙananan laifukan shi matuƙar yana ayyuka na ƙwarai a rayuwar shi. Sallah ce wa ma kana lil mu'mini wala mu'mina.
وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون لهم الخيرة، أن يكون لهم الخيرة من أمرهم، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا.
Allah subhanahu ta'ala yake cewa ma kana lil mu'mini wala mu'minatin, baya kasancewa ga mumini ko mumina, idza qada Allahu wa rasuluhu amran, in Allah subhanahu ta'ala ya yanke hukunci, ya umurce wani abu, an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, su ce su suna da zabi. Mumini kan da zai ce a ni ga zaɓi na, ga inda nake so. A duk inda aka yi da mumini can ya kamata yi. To wannan shine mumini da ƙwarai. Kuma bara a ce mishi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza bai ce a shi ga abin da yake so ko abin da yake gani ya kamata, baya halatta. Saboda ka wajibi ne mu yi wa Allah subhanahu wa ta'ala da manzonsa duk abin da ya faɗa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke ma na haitukum anhu fajtanibuhu, abinda na umurce ku da shi ku mai nisance, abinda na hane ku kai ku nisance shi. Duk abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hane ka, to mutum ya nisance shi. Wa ma amartukum bihi fatu minhu, duk abinda ku na umurce ku da shi ku zo da shi. Abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a zo da shi, a zo da shi. Shi yasa malaman tauhidi suke cewa ma'anan cewa na shaida lalle Annabi Muhammad manzon Allah ne, ya ce da'atu fi ma amara wa tasdiqu fi ma akbara wa ijtinabu ma naha anhu wa zajara wa alla yubadallaha illa bima shara. Mutum yawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da'a cikin duk abin da ya umurni. Idan yayi umurni to wajibi ne abi. Sannan ya ce kuma ya gaskanta shi cikin duk abin da ya bada labari. Idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bada labari, to wajibi ne ga mumini ya gaskanta. Sannan kuma ya nisanci abin da ya hana ko ya tsawa. Idan ya hana abu ko ya tsawa a kai, ya ce a daina yin shi, to mumini ba abin da ya rage mishi sai dai ya bar shi. Sannan sai suka ce wa Allah yubadallaha illa bima shara'a, kuma Allah subhanahu ta'ala ba a mishi bauta sai da abin da shi ya shar'anta. Ita ibada ba a yin ta haka kawai sai kin samu hujja, kamar da muke faɗa kowane lokaci. Sannan sai Allah subhanahu ta'ala ya sake ba mu kisan Zaid, ɗaya daga cikin yaran gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kullum yana kawo ƙaran matar shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana ce a kai haƙuri ka zauna da ita. Kullum suna yin haka har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam motar ya ce mishi mai ka riƙe matanka, domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce mishi Idan Zaidu ya saki matan shi fa, to mu fa za mu aura maka ita. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya kasance mishi haka ne akwai nauyi a gare shi. Sai ya ringa ce mishi, ka riƙe matanka, ka ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ƙarshen ta sai ya sake ta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai Allah subhanahu wataala ya aura mishi ta. Me yasa aka yi haka? Domin kada ya kasance a bayan muminai ya kasance a ce an haramta haka ne, domin shi Allah subhanahu wataala aka yake yin shari'a shi.
وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه. فلما قضى زيد منها وطرا زوجناكها لكي لا يكون على المؤمنين حرج في أزواج أدعيائهم إذا قضوا منهن وطرا، وكان أمر الله مفعولا.
To bayan Allah subhanahu wataala ya gaya mishi, ko kuma ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kullum yana ce mishi, ka riƙe matarka, kar ka sake ta. To Allah kuma subhanahu wataala sai ya ce, to in kuma Zaidu ya sake matar shi, to mu fa za mu aura maka ita. To kuma haka ya kasance aka aura mishi. Sai aka fara cewa, munafukai suka fara cewa, a to yanzu fa al'amarin mutumin yayi nauyi ko yayi girma, yanzu kan aure auren nashi ya yawa, har yana auren matan ƴaƴan shi. Sai Allah ya ce musu, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah. Annabi Muhammad bai kasance uban ɗaya daga cikin mazajen ku ba, walakin rasulullah, sai da shi manzo Allah ne, wa khataman nabiyyin. Da suka fara wannan maganan sai aka ce musu, a'a, Zaidu ba dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma yake nuna mana rikon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yana riƙe dan da ba nashi ba kamar dan shi. Duk ana tsamman cewa dan shi ne. To ke ba ka kamata kar ki bambanta cikin ƴaƴanki da ƴaƴan mijinki, don baki sani ba, watakila ɗan mijinki da kike wulakantarwa, daga baya Allah subhanahu wataala ya zo ɗaukaka shi, ya kasance shi ne kuma yake lura da ke daga baya. Sabida haka haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana riƙe kowa da kowa da zuciya guda ɗaya, har ana tsamman cewa Zaidu ɗan shi ne. Domin ko a musulunci ma an hana mutum ya auri mai yar matan shi, yana daga cikin da aka lissafo baya halatta a aure su, akwai wannan matan ɗan shi, shi ma baya halatta mutum ya aure ta. To haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance. Sai aka zo aka fara cewa, to a mutumin fa yanzu kam auren nashi har ƴaƴan shi ma yana auren matansu. To kuma idan muka duba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk auren da yayi, malamai suka ce ba matan da ya aura tana budurwa banda Aisha tana karama. A'a, wata tsohuwa ce ma, wata kaza. Khadijan da ya fara aure ma ta girme shi, da malaman tarihi suke faɗa, da shekara na 15. Yana shekara 25, ita kuma tana da shekara 40, ta girme shi. To haka sai ki ji duk yawanci matan shi banda Aisha radiyallahu anha, ita ce kawai ya aura inda tarihi ya nuna tana mai karama. Amma sauran duka Wata da ya zo ya ce zai aure ta, mata ce tana da kishi, tana da yara. Ya ce ba matsala, yaran zan kula da su, kishin kuma zan roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya rage miki su, ya sassauta miki kishi. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai aure da yawa ba domin jin daɗin aure kawai ba, a'a, domin ya taimaka wa su matan. Don da don jin daɗin aure ne da su sai a ce mana mata shi dukkan su ya aure suna da mata duk, amma dukansu a cikinsu akwai wanda ta ba Sauda ko ta ba kwananta ma daga ƙarshe ta ba waye, Aisha radiyallahu anha, don tsufan da ta yi. To sabida haka Allah ya ce mana nan ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Annabi Muhammad bai kasance ban ɗaya daga cikin mazajen ku ba. Ba wani dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda ya girma, dukan su rasu suna mai yara kanana. Kuma malamai suke cewa hikiman haka shine kasance kar bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasu wani ya zo ya ce zai gaji mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai na Abubakar shi ya gaje shi bayan ya rasu a kalifanci. To wannan ayan abun dubi ne ga mata, musamman wanda suke ɗaukan ‘ya'yan da ba nasu ba, ba ‘ya'yansu ba. Kuma wani lokaci sai ga ɗan da aka ɗauka ake nuna mishi daɗi da waye, daga ƙarshen ta sai kasance mutumin banza. So da yawa galibi haka yake kasance. Ɗan da aka nuna mishi gata ɗin sai ya kasance bai iya komai ba, sannan kuma ya kasance bai da tarbiyya, bai san ma ya zai riƙe iyayen ba. Amma wannan ɗan da ake wulaƙantar da shi ya sha wahala ne, buga ne, ya yi gwagwarmayar rayuwa, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya zo ɗaga shi kuma sai ya tashi lokaci guda ɗaya. To wannan ya kamata ya kasance mana wa'azi. Kuma fa duk abin da mutum ya yi shi ma za a mishi. Kamar yadda kike ganin ɗan wata ce bara ke riƙewa ba, to ke ma baki sani ba abin da ya faru da ita zai iya mai samun ki ke ma. Idan rasuwa ta yi, ke ma dai bara ki zo na kina gadin duniyan ba, ke ma rasuwan zaki. Idan kuma ta fita daga gidan mijin ne ba ta nan, to duk da ki san ke ma gidan ba lalle ba ne ki dawoma ciki. Sabida haka ɗa kowanne ɗa na dukkan al'umma ne, kuma duk wanda ya ba da tarbiyya zai samu mai ladan tarbiyyar da yi. Sannan kuma wannan yaran su ƙarfi suke ƙara yi kowanne lokaci, ke kuma kullum tsufa ke ƙara yi, ke ƙarfin ki kullum raguwa yake, su kuma nasu mai ƙaruwa yake. To inda za ki tsaya ki taimake su, lokacin da suka tashi sai su mai jikanki, sai su ɗauke ki kamar uwa wacce ta haife su. Kamar kika nuna musu bambanci sun suna ƙanana, to ba lalle ba ne kowa zai miki mai alkhairin da kika, duk da baki mishi alkhairin ba. Sabida haka manzo Allah sallallahu alaihi ya kasance yana jin tausayin duk wanda yake ƙarƙashin sa. Anas bin Malik yana cikin wanda suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam hidima, ya ce bai taɓa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mishi tsawa ba. Zaman da suka yi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bai taɓa mishi tsawa ba, sai dai ya ce mishi Anas da kai kaza ko kai kaza ka bar kaza, amma ya ce zai mishi tsawa ya mishi fada. Kuma a kwanaki mun karanta ko da wata tambayar batun fitsari a cikin masallaci. Wani bawan Allah da ya zo cikin masallaci, ya zo ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa a cikin masallaci, sai je can gefe ya tsuguna yana fitsari a cikin masallaci. Sahabbai suka tashi ca suka ce za su mai fille kan shi, za su sare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bashi ya gama. Da ya gama ya ce a ɗebo ruwa a saka wurin fitsari. Sannan sai ya ce mishi ka ga nan masallaci ne, ibada ne kawai ake buƙata, ba a so mutum ya sa wani abu na najisa cikin masallaci. Sai ce ya Allah ka shigar da ni aljanna da ni da Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kawai. To kun ga kyakkyawan hali sai ya kasance mutum ya kasance ya yi controlling na kowa da komai. Idan mutum yana da hali mai kyau zai controlling duk gida.
To ke ma ki kasance kina da halaye masu kyau wanda za ki controlling da gida, da ɗanki da wanda ba ɗanki ba, za ki ji tausayin shi, za ki riƙe shi riko na gaskiya na tsakani da Allah. To shi ma faran da ya girma zai tuna da ke, bai zai manta da ke. Amma kika nuna mishi shi din ba dai ne baya tare da ke, ke ba ke tare da shi, to ƙarshen taron da ya samu ni'ima sai ya manta da ke. Shi yasa wani suke cewa idan ka ga yaro ya fita harkan wanda yake gaba da shi, to kai bincike can baya shi ma me aka mishi. Don lokaci abun mamaki ne, za ka ga yaro ya samu ni'ima yana ciki, amma ga manya da suke magabatan sai fita harkar su baya ma hulɗa da su gaba ɗaya. To irin wannan mutum sai bincike ka gani me yasa haka. To mafi yawanci gaskiya ba a riƙe yaron idan mutum ba ɗan shi ba ne, bai cika lura da shi baya damuwa. Kuma musamman yau yadda muka kasance, ko ɗan makwabcinki ne ba ruwanki da shi, ba ruwan shi da ke. Kuma har iyayen suka ta faɗa idan ka taɓa ko ka hana ɗansu abin da zai kada ya ba daidai ba, su dinga faɗa. Ko a ce miki ɗanki yana kaza, ki ce a'a, ke baki yarda ba. Sabili da haka sai mu yi haƙuri mu ba wa yara tarbiyya mai kyau, ya kasance kuma ko lokacin da bayan mu za su taimake mu. Amma lalle baki haka ba, to lokacin da suka tsufa ba ruwansu, su ma ba za su iya taimakon ki da komai ba, ba za su taimaki mutum ba. So ga wani hukunci guda ɗaya na gan shi za mu karanta sai mu koma can suran mu, aya na 49 da rama ya ayyuhal ladina amanu idan nakatum mu'minat. 49.
يا أيها الذين آمنوا إذا نكحتم المؤمنات ثم طلقتموهن من قبل أن تمسوهن فما لكم عليهن من عدة تعتدونها فمتعوهن وسرحوهن سراحا جميلا.
To a nan Allah subhanahu wataala yake cewa ya ku wanda kuka yi imani, idan kuka auri mata ya muminai sannan kuka sake su daga baya kafin ku shafe su, to fama lakum alaihinna min iddatin ta'taddunaha. To fa ba wani idda da za su muku, ba za su zauna su ce sai sun yi idda ba. Hukuncin wacce aka aure ta mutum bai shiga da mijinta ba su haɗu ba, to ita ba ta da idda. Kuma sai Allah ya ce fama lakum alaihinna min iddatin ta'tadduna, babu wani idda da za ta yi, ba wani iddan da ya rage mata. Ita za ta je kawai ta je ta yi wani aure. In sati nan ne, bayan sati da aka sake ta sai ta je ta sake wani aure. Amma sallah ce fa mattihunna wa sarrihunna sarahan jamila, musu kyauta sannan ku sake su cika mai kyau. Sabida haka wanda aka aure ta bata tare ba ko bata sadu da mijinta ba, to bata da wani idda, ba iddan da za ta ita bata da idda a kanta. Sannan kuma sai aka ce a ba su mai rabin sadakinta, sai a ba ta rabin sadaki ko a mata wani kyauta. Wannan shine wani hukunci guda ɗaya wanda ina ji shine muka tsallake ba mu magana ba. A can ba mun yi sauran, mun faɗi wacce mijinta ya rasu za ta yi wata 4 da kwana 10, wacce take ganin jini ta yi jini uku ko ta yi tsarki uku, wacce kuma take da ciki sai ran da ta haifi cikin nata, wacce kuma don shekarunta yawansu ko rashin yawansu ita kuma za ta yi wata guda 3. Wannan su shine idodin mata wanda ya zo a cikin Alƙur'ani. Za mu koma suratul Tahrim namu.
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم، عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون.
Na'am, bayan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta wa su Aisha fada, wanda aka ce masu taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne Allah da kuma Jibril alaihi salam da salihan muminai da mala'iku. Kace idan ba su janye ba a cikin wannan maganan da suka yi koko suka ba da labari cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita Hafsa ta ba wa Aisha radiyallahu anha labari mai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata, kuma ya ce kar ta gaya kowa, ta gaya mishi. Daga ce in kuka ce fa haka za ku kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har ya kawace gidan shi lokacin wata guda. Da ya dawo suka ce mishi kwana 29 kai ka koma. Sannan sai Allah ya ce to in fa ba su tuba ba, ba su bari ba, to san cewa masu taimakon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su ne shine Allah subhanahu ta'ala da mala'ika Jibril da salihan muminai da kuma mala'iku gaba da za su taru musu. In ba haka ba kuma, kamar yadda muka faɗa ta Allah ya ce musu su bar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zai sake su kuma ya ba su kyauta, kowace ta je ta tafi sai canja mishi da mata azwajan khairan min kunna muslimatin. Allah subhanahu wataala ya bashi musulmai kuma muminatin muminai, qanitat masu kana'a, masu kaskantar da kansu, ta'ibat kuma masu neman tuba, suna tuba wa Allah subhanahu wataala, abidatin sannan masu mai bauta, sa'ihatin masu mai azumi, sayyibat sannan kuma bashi bazawar wakar da kuma budurwa ne, dukkan su sai za a haɗa mishi gaba ɗaya. Wannan shine siffar matan da manzo Allah subhanahu wataala ya ce zai wa waye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam canji idan su suka ce ba za su zauna da shi lafiya ba, za su sa shi ya haramta abin da Allah subhanahu wataala ya halatta mishi. Ba haramta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha zuma ba ko kuma ya zagaye dukkan matayen shi ba. Mu ne aka ce kowa dole ne ba matan shi rana, ko ce tana da rananta, amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam banda shi kuma shi kaɗai ne aka ba wani. Sabila aka sai aka ce to ga wani matayen da za a ba shi in kuka ki ku yarda. Sai suka ce a sun mika kai, su da kansu ka mika kai. A wani wurin an ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sai ga Aisha radiyallahu anha, ga shi fa abin da Allah ya fara, sai ta ce a ita kan ta zabi Allah da manzonsa, amma dai kar shi ma kare je ga wata can gaba. Ta ce ta zabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma fa shi ma in ya tafi kare je ga wata, domin ya bi su dukan. Sai ce to ga abin da Allah ya ce mishi, idan ba sa so in duniya suke so to su zo za a ba su duniyar, amma idan suna son lahira ko to su zo na da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su zaɓa. In duniya suke so manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sake su ya rabu da su, su je su nemi duniyar nasu a ba su duniyar. Amma in kuma lahira suke so da Allah da manzonsa to su zaɓa. Zaɓi biyu aka ba su. Sai Aisha da aka zo aka gaya mata manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai gaya mata, sai ta ce ita ta zaɓi Allah da manzonsa, amma fa shi ma kare je fara. Baka kuma ya je samu sauran matayen kowace ta faɗi ra'ayinta.
Ta ce amma dai kar a gaya wasu. Saboda haka sai Allah ya ce in ba haka ba kuma ga mata da zai canja musu, in ba haka kuma sai Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, ya ku wanda kuka yi imani ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Alaiha mala'ikatu, ko akan wannan wuta akwai mala'iku gilazun wa qudu an-nas wal hijara, makamashinta shine mai mutane da kuma duwatsu. Duwatsu shine mai makamashin wannan wuta ne. To mu ji tsoron wuta wanda Allah subhanahu wataala ya ce makamashinta shine mai mutane kuma da duwatsu. Duwatsu ne zai kasance shine zai hura wannan wuta, ke hura wannan wuta ne shi. Sannan mu duba yanzu dutse idan ya ƙone ko kuma ya sha rana, mutum ya taka ya ci kafan shi. Da rana lokacin da ake tsakiyar rana ake zafi, ki cire kafan ki ki taka ƙasa ki ci, ko ki taka kan dutse ki ci. To bere wannan wuta ne zai dinga ƙona shi, sannan kuna wuri guda ɗaya, zai taba jikin mutum, mutum ma zai taba jikinsa. Saboda haka sai Allah ya ce mu ji tsoron wannan wuta. Ya alladhina ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kanku da iyalanku daga wuta. Wutan ita ce wacce waquduha an-nasu wal hijara, makamashinta shine mai mutane da kuma duwatsu. Alaiha mala'ikatun gilas, akan wannan wutan kuma akwai mala'iku gilazun masu ƙarfi, shidad masu tsanani. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saba Allah subhanahu wataala duk abin da umurce su. Wa yaf'aluna ma yu'marun, sannan za su aikata duk abin da aka umurce su da shi. To nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce muru sabiya bis salati idza balaga 7 sinina fa idza balaga 10 sinin fadribuhu alaiha. Ku umurci ƴaƴanku su yi sallah lokacin da suke shekara na 7. Ɗanki yana da shekara 7, to kullum lokaci ki sa shi tafi je sallah, ya yi alwala. Idan akwai masallaci a kusa ki tura shi ya tafi masallaci, in babu kuma ki sa shi ko a gidan ya sallah. Sannan wadribuhum, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da ke su idan sun kai shekara na 10. Idan yaro ya kai shekara 10 aka ce mishi sallah ya ce bai zai ba, to nan sai a samu a mishi taziri, a hukunta shi, kar a bar shi haka kawai, a sa shi ya je sallah, ko da bulala ne a reka shi da bulala ya je sallah ne. Amma ko in za a yi dukan, kar a yi dukan da zai cutar, a dake shi dai na punishment wanda zai ji tsoro ya je sallah ne, amma ko kar a dake shi wanda za a ji mishi. Wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. To wannan yana daga cikin mutum ya kare mai iyalansa, shi kanshi da kuma iyalansa daga wuta ne. Kasance yara ana sa su su yi sallah, maza kuma wajibi ne sa matayen su dinga yin sallah ne. Kuma yau abin da yake damun mu kenan, mafi yawanci masallatai maza za su yi ƙoƙari su taho su zo masallaci, amma ba ruwansu da sallan ƴaƴansu a gida da matayensu. To su ji tsoron Allah, su san cewa Allah zai tambaye su. Ana Allah ya ce su kare kansu da kuma iyalansu daga wuta. To babu da zai kare mutum daga wuta shine mai sallah na ciki.
Alhamdulillah, mun saurari wa'azi daga masallacin Agga Islamic Center, wanda Ustaz Musa Muhammad Habib, na'ibin Imam Agga Islamic Center, ya gabatar, tare da mai jan bakinsa, Alaramma Ismaila Sale Gwalam. Allah ya saka da alkhairi. Wanda kuma Agga Islamic Center ita ta ɗauki nauyin kawo muku wannan karatu. Allah ya saka da alkhairi.
قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا.